Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa babbar magana, takaddama ta ɓarke tsakanin Nijar da Benin kan fitar da man fetur, kamar yadda a yanzu haka lamarin sai dai mu ce inna lillahi, kamar yadda a yanzu haka rikici yana nema ya ɓarke tsakanin ƙasashen guda biyu, inda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakken rahoto, ku tsaya ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin ku ji abin da yake faruwa a dangane da man fetur ɗin, inda a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar suna ta batu a kai, haka zalika su ma 'yan ƙasar Benin sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. A yanzu haka dai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da za mu kawo muku a yanzu haka. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu takaddama ta ɓarke tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin, kamar yadda a yanzu haka lamarin ya zamto sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi a dangane da lamarin takaddamar da ta ɓarke tsakanin Nijar da kuma ƙasar Benin akan man fetur da ake ikirari, inda a yanzu haka mai sauraro lamarin 'yan ƙasar Nijar ya zamto suna ta maganganu a dangane da man fetur ɗin. Haka zalika su ma ƙasar Benin sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. Ga cikakken rahoton dai ka saurara ka ji tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda lamarin ya kasance.
Wannan hutawa ta shugaban ƙasa ta Benin dai ta shafe duk wata jita-jita da ake yi na cewa ko da gaske ne shugaban ƙasa ta Benin ne ya ce ba za a fitar da ɗanyen mai na Nijar daga tashar ruwan Seme a ƙasar ta Benin ba. Wanda ma shugaban na Benin ya ɗora laifin kacokam akan hukumomin Nijar da cewa su ne suka ƙi duk wata tattaunawa da ƙasar ta Benin kan batun buɗe iyaka, inda yake cewa.
On ne peut pas dire que les échanges avec le Bénin sont interdits, que le Niger ne veut
Ya ce, mu a ganin mu ba ta yiwu a ce duk wata hulɗa da ƙasar Benin Nijar ta hana a yi, kuma a ce wai bato zai zo a yankin ruwan Benin ya ɗauki ɗanyen mai na Nijar, ai hakan bai yi ba. Amma mu ƙofofinmu har yanzu a buɗe suke, yanzu komai na a hannunsu domin su ne suka ƙi duk wata tattaunawa da mu. Sun ƙi manyan motocin Nijar su shiga Benin, sun ƙi 'yan kasuwar Nijar su yi amfani da tashar ruwan Kwatano. To kenan ya kamata su yarda cewa ita ma tashar ruwan Seme ta ƙasar Benin ba za su yi amfani da ita ba wajen fitar da ɗanyen mai na Nijar ba. Har yanzu a hukumance Nijar ba ta tuntuɓe mu ba kan dalilanta na ci gaba da rufe iyakokinta. Kuma ko wannan batu na ɗaukan mai hukumomin China ne suka sanar da mu ba Nijar ba. Hakan kuma bai dace ba.
via des prestataires privés. Non.
Waɗannan kalamai na shugaban ƙasa ta Benin Patrice Talon kalamai ne da suka tarar da wasu na 'yan ƙasa ta Nijar da ke cewa wai dan menene hukumomin na Nijar da na Benin ba za su zauna su tattauna ba, inda ma wasu suke ganin cewa ya kyauta Nijar ɗin ta buɗe iyakarta da Benin kamar yadda ita Benin ɗin ta yi. In ya so ita Nijar ɗin ta saka duk matakan tsaro da ya kamata ko don samun walwala tsakanin al'ummomin ƙasashen da kuma sauƙin zirga-zirga. Sai dai da yake magana kan wannan batu na shugaban ƙasar ta Benin, Malam Kabiru Isa, wani mai sharhi kan harkokin tsaro da kuma demokuraɗiyya da kare hakkin ɗan adam a ƙasar ta Nijar, ya ce shi a ganin shi batu ne ake ciki na idan maye ya manta shi mai ɗa yana tuni tsakanin hukumomin Nijar da shugaban ƙasar Benin.
Shi Patrice Talon lokacin da al'amurra sun ka faru na ƙasar mu, shi da kan shi ya kowa zaƙewa ki domin shiga cewa an zaka an halakar da magabata waɗannan namu na ƙasa, kuma an rogazar da ƙasanmu domin biyan buƙatar aminansu. A yanzu kuma idan yana son ya nuna ma duniya cewa lalle hukumomi na Nijar na Abbas a shirya ko a zamna a wani zama wanda dangance da haka, wannan magana tashi ba gaskiya ne kuma ba ta da tushe ko guda, zance na shi irin na 'yan matan amarya.
Mutane da dama dai sun bayyana nasu ra'ayi waɗanda suke ganin cewa ya kyautu a zauna a tattauna tsakanin hukumomin na Nijar da kuma na Benin, duk kuwa da cewa da dama sun kiya ɗauki muryoyinsu. Amma da yake magana Omar Rigo, wani ɗan jarida mai zaman kanshi, ya ce idan har batun da shugaban ƙasar Benin ya faɗa gaskiya ne, to fa sun fi su gaskiya.
Saboda ita ƙasa ba a ramuwar gayya, amfanin 'yan ƙasa ake dibawa. Kowane shugaba babu abin da yake nema nashi, na 'yan ƙasar shi ne yake nema. To su da kansu suka fara cewa a lokacin da sai da yawo ta ce a liƙe iyakoki sun yi kuskure, sun liƙe iyakokin su su Benin suka nemi ƙasar Nijar gawara. Ya kamata su gawarta. To amma sai kun mini kaza, kun mini kaza, kun mini kaza, za mu ci gaba da gudanar da aikin mu.
Nan dai dole sai an zamana an Ya zuwa yanzu dai za a iya cewa hukumomin Nijar ba su fito suka ce ufan ba kan waɗannan kalamai na shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ba.
Sai dole sai an zamana.
Abin jira gani dai shine matakin da su magabatan na Nijar za su ɗauka a nan gaba. Ganin cewa yuka da nama na cikin hannunsu kamar yadda shugaban na Benin ya ambata.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton, na san cewa ka ji dukkan abubuwan da suke faruwa a dangane da lamarin man fetur ɗin tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin, inda a yanzu haka shugabannin ƙasashen sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar babban burinsa shine kawo ƙasarsa ci gaba, ba don komai ba illa ta'akarin da ya yi na cewa mutanen ƙasarsa sun ba shi wuƙa da nama akan ya kula da ƙasarsu, haka zalika kuma duk wani ci gaba da yake ganin cewa zai kawo wa ƙasar domin ta ci gaba ya kawo. Hakan ne sa a yanzu haka yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa duk wani ci gaba da zai samu yana yunƙuri ya samu domin ya kawo wa ƙasarsa ta Nijar, ba don komai ba sai don ya tallafa wa talakawansa, haka zalika kuma kada su fito suna ta maganganu a kan ƙasar. Inda a yanzu haka kaso 90 a cikin ƙasar Nijar suna marhabin da kuma murna da mulkin shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani, ganin yadda yake gudanar da mulkinsa bisa ƙa'ida da kuma tausayin talakawa da kuma ci gaban da yake kawowa a tsakanin ƙasashen guda biyu. To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe a dangane da lamarin man fetur ɗin tsakanin ƙasar Nijar da Benin, na san cewa ka ji al'amuran da suke faruwa. Me za ka iya cewa kuma wacce shawara za ka bayar wacce kake gani za a bi a dace a dangane da lamarin nasu wanda a yanzu haka ake ta takaddama tsakanin ƙasashen guda biyu? To mai sauraro, a yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka dai a ƙasan wannan bidiyon a dangane da lamarin da yake faruwa, domin mutane da yawa wasu daga cikin ƙasar Nijar su ma suna tofa albarkacin bakinsu, wasu kuma daga cikin ƙasar Benin su ma sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da lamarin. A yanzu haka mai sauraro muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.